Sashin Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Mahmud Lalo ne tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Yau Litinin 6 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hauwa da kanan labaran duniya.
A jiya Lahadi, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai wata ziyarar bazata a Baghdad, inda ya gana da Firaministan Iraki Muhammad Shia al-Sudani. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya buƙaci ƙarin tallafin kuɗi daga Amurka domin fuskantar hare-haren Rasha. Ƙungiyoyin Red Crescent da masu yaɗa manufofin agaji na Red Cross a duniya a Najeriya sun yi kiran da a gaggauta kaiwa Najeriya ɗauki domin kare ta daga fadawa cikin fari.
Kanan labaran duniyar kenan. To, a Najeriya, hukumar zaɓe ta INEC ta ce ta shirya tsaf yayin da ya rage ƙasa da mako guda a gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohin Imo, Bayelsa da Kogi.
Shirye-shirye dai sun kankama, zan iya cewa ma kusan duk mun kammala shirye-shiryen zaɓe, amma ya kamata mu zo mu ga yadda shirye-shiryen suke gudana a zahiri a jihohin da za a yi zaɓen.
A jamhuriyar Nijar kuwa, za ku ji yadda ƙungiyoyin fararen hula suka yi gangami a harabar kotun birnin Yamai da nufin nuna buƙatar mahukunta su ƙaddamar da farautar muƙarraban gwamnatin PNDS Tarayya kan zargin wawura kuɗaɗen ƙasar, zargin da PNDS ɗin ta musanta. Muna kuma tafa da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar a wannan makon. Shirin zai sake duba batun rushe wasu shagunan 'yan kasuwa a ƙaramar hukumar Kuje da ke Abuja, babban birnin Najeriya. To amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Sunana Hauwa Sharif, ga labaran duniyar. A jiya Lahadi, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai wata ziyarar bazata a Baghdad, inda ya gana da Firaministan Iraki Muhammad Shia al-Sudani. A yayin ganawar, Blinken ya buƙaci Firaministan na Iraki da ya gano da kuma hukunta waɗanda ke da alhaki na ci gaba da kai hare-hare kan dakaran Amurka a ƙasar ta Iraki, da cika alkawarin da Iraƙin ta ɗauka na kare dukkan wurare da ke ɗauke da jami'an Amurka, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta Iraki ta nema. A 'yan kwanakin nan dai an riƙa kai hare-haren rokoki da jirage marasa matuƙi akan dakaran Amurka da ke Iraki da Siriya, a yayin da dakaran Amurkan ke ƙara nausawa yankin Gabas ta Tsakiya domin tauna tsakuwa a yata ji tsoro a ayyukan da suke yi na tallafawa. Blinken ya karɓi bayanan tsaro game da barazanar da ake kaiwa cibiyoyin Amurka a ofishin jakadancin Amurka tun gabanin tattaunawar shi da Al-Sudani na sama da sa'a guda. Da yake magana da manema labarai a ƙarshen ganawar ta jiya Lahadi, Blinken ya ce Al-Sudani na aiki tare da dakarun tsaron shi da sauran jami'ai domin ɗaukar matakai da suka dace na magance kai hare-hare da ake kaiwa ga dakarun Amurka da kuma magance afkuwar hakan a nan gaba. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya buƙaci ƙarin tallafin kuɗi daga Amurka domin fuskantar hare-haren Rasha, ya kuma gayyaci tsohon shugaban Amurkan Donald Trump zuwa Kiev don ya gane wa idanunsa irin girman abin da yaƙin ya haifar. Zelensky ya ce da sannu za a ja dakaran Amurka shiga gagarumin rikici a Turai ta fuskantar yaƙi da Rasha, muddin dai Washington ta ƙi ƙara taimakon da take bayarwa. Cikin wata hira da kafa talabijin ta NBC a shirin Meet the Press, Zelensky ya ce idan Rasha ta gama kashe mu baki ɗaya, za ta koma kan ƙasashen NATO, a lokacin kwa aika 'ya'yanku maza da mata zuwa fagen daga. A makon jiya ne dai Majalisar Wakilan Amurka da jam'iyyar Republican ke jagoranta ta amince da wani ɗan kware-kwaren kasafin kuɗi da ya samar da tallafin dala biliyan 14 da miliyan 300,000 ga Isra'ila ba tare da ba da kosisin kwabo ga Ukraine ba. A jiya Lahadi, mahukunta babban birnin ƙasar India New Delhi da hayaki ya yi wa ƙawanya suka ƙara wa'adin gaggawa na rufe makarantu da tsawon mako guda ba tare da wata alama da ta nuna sassauci a hayaƙin da ya tandake birnin ba. A lokacin gabatowar sanyi, birnin na New Delhi kan gamu da gagarumin hayaki da kan yi wa birnin ƙawanya, akasari sakamakon ƙone hakukuwan gonaki da manoma kan yi a makwabtan jihohi da ke da ɗimbin manoma. Sau da dama ana bayyana birnin New Delhi birni mafi gurɓatar yanayi a duniya da aka kiyasta hayaki na sanadiyar mutuwar dubban mutane a duk shekara.
Ministan ilimi na jihar Delhi, Atishi, ya wallafa a shafin sadarwar X da aka fi sani da Twitter a baya cewa ganin gurɓatar yanayin zai ci gaba da kamari, makarantun firamare za su kasance a rufe har zuwa ranar 10 ga watan Nuwamba. To, ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba za mu kawo muku karashin labaran duniyar, amma kafin nan bar mu duba rahotonmu na farko. Hukumar zaɓe ta ƙasa a Najeriya, INEC, ta ba da tabbacin kammala dukkan shirye-shirye dangane da zaɓen gwamnoni da za a yi a ranar Asabar mai zuwa a jihohin Kogi, Bayelsa da Imo a ƙasar. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da wannan rahoto.
Yayin wata ziyara da shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, Farfesa Muhammadu Yakubu, ya kai a jihohin Bayelsa da Imo, na yi kitibiz da shi kuma ya yi mini ƙarin haske kan irin shirye-shiryen da hukumar ta zaɓe ta ƙasa ta yi dangane da zaɓuɓɓukan, ya ce.
Shirye-shirye dai sun kankama, zan iya cewa ma kusan duk mun kammala shirye-shiryen zaɓe, amma ya kamata mu zo mu ga yadda shirye-shiryen suke gudana a zahiri a jihohin da za a yi zaɓen. A shi yasa muka zo ƙarshen mako za a yi a dukkan jihohin guda uku. Sai mun shirya mu zaɓen a matsayin hukumar zaɓe. Hakki ne na mutanen jihohin da za a yi zaɓen, ciki har da jihar Imo, su zaɓi duk ɗan takarar da suke so ya zama musu gwamna. Mu kuma hakkin mu shine mu kare kuri'un da jama'a suka kaɗa. Tabbacin za mu ba da al'ummar Najeriya da ke jihar Imo kenan wanda za su yi zaɓe ran Asabar mai zuwa.
Babban batun tsaro, kamar jihohin nan guda biyu, musamman na Bayelsa da Imo, kuna samun ƙalubale a zaɓukan da suka gabata. Kun gamsu da duka matakai da aka ɗauka na tsaro a taƙaice?
Ai saboda ma ƙoƙarin da muke mu tabbatar cewa an yi zaɓe mai inganci, shi yasa muka yi mitin da jami'an tsaro. Babban abin da ya sa muka yi wannan taron kenan. Na yarda da bayanin da kai cewa an samu matsaloli baya game da irin abubuwan da sukan taso na rikita-rikitan tsaro. Shi yasa ma zaɓen da ake a waɗannan jihohin guda uku ya sha bamban da sauran zaɓukan gwamnoni da ake a sauran sassan Najeriya.
Ganin na'urar nan ta biba da aka yi aiki da ita a baya, kamar akwai wani tsari da kuka fito da shi kila na saka sakamakon zaɓen bayan an tattara shi a nan gaba?
To, babu cece kuce. Na farko, za mu yi amfani na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen tantance masu kaɗa kuri'a a rumfunan zaɓe. Na biyu kuma, sakamakon zaɓen a rumfunan zaɓe za mu sa shi a matattaran bayanai na sakamakon zaɓe daga dukkan mazaɓu na jihohin na uku da za a yi.
Da hakan kuma na ji ta bakin wasu al'ummomi, musamman na jihohin Imo da Bayelsa, domin jin irin shirin nasu dangane da zaɓuɓɓukan na jihohin biyu.
Opinion is that every right thinking person should come out and vote.
Wannan yana cewa ne, suna na Riki, kuma ra'ayina dangane da zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da ke tafe, duk wani mutum mai cikakken hankali ya kamata ya fito ya yi zaɓe, domin haka ne kawai zai bayyana wanda ya cincinta ya shugabance mu. To amma dai yana sa akwai ƙalubale na batun tsaro a sassan jihar ta Bayelsa. Duk da haka dai mutane da dama na da fargabar fitowa zaɓe don gudun abin da ka iya biyowa baya.
Come out to vote.
Shi kuma wannan ɗan jihar Imo ne ya ce.
I'm ready on Saturday to do governorship election. I'm ready. In Imo State here.
Yana cewa ne, mu a jihar Imo a shirye muke mu fito mu gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba, duk da cewa akwai matsalolin tsaro a wasu sassan jihar ta Imo, musamman yankin Olu. Yana tabbatar maka da cewa zan fito in yi zaɓe, ko muna da yakinin cewa jami'an tsaro za su ɗauki matakan da suka kamata domin gudun tashin hankali.
To see the security.
Zaben dai na gwamnonin jihohin Bayelsa da Imo da kuma jihar Kogi, wanda za a gudanar ranar Asabar 11 ga watan Nuwamban da muke ciki na shekara ta 2023, na fuskantar fitowar jama'a dangane da kalubalen tsaro da kuma wata sabuwa da ta kunno kai, musamman tsakanin ƙungiyar kwadago da gwamnatin jihar Imo. Wannan rigimar dai ta sa ƙungiyar ta kwadago ta umarci membobinta da ke faɗin tarayyar Najeriya da su tsunduma cikin wani yajin aiki, wanda kuma hakan ka iya haddasa rashin tabbas wanda ka yi katsalandan ga harkokin zaɓuɓɓukan na jihohin Imo da kuma Kogi da Bayelsa. Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido, yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Ƙungiyoyin Red Crescent da masu yada manufofin agaji na Red Cross na duniya a Najeriya sun yi kiran da a gaggauta kaiwa Najeriya ɗauki domin kare ta daga fadawa cikin fari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ruwaito cewa kashi 15 daga cikin 100 na al'ummar ƙasar a halin da ake ciki ba sa samun isasshen abinci, kuma adadin na ƙaruwa, kamar yadda Gibson Emeka ya ruwaito daga babban birnin ƙasar Abuja.
Wata mazauniyar Abuja, babban birnin ƙasar, mai suna Ruth David, mai shekaru 41 a duniya, da ta tsere ma harin Boko Haram daga ƙauyen su da ke jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya, ta bayyana yadda ita da iyalanta ke fama da matsanancin ƙarancin abinci. Ta ce abincin da muke ci baya mana maganin yunwa, ana dai maneji, a ci kaɗan a cika ciki da ruwa, a lallaɓi yara su yi bacci. Ta ce abin da suke yi kenan har kwanan gobe. Madan Ruth ta ƙara da bayyana cewa al'amura sun ƙara tsanani a yanzu saboda ba a samun tallafin abinci a sansanin 'yan gudun hijira daga ƙungiyoyin jin kai sakamakon matsanancin halin tattalin arziki da ake ciki a Najeriya. Wani mutum da ba san ko wane ne ba ya yi wa wani ɗan jarida mummunan kisa a yayin da yake gabatar da wani shiri a tashar talabijin a kudancin ƙasar Philippines da mutane da dama suka gani a yayin da suke kallon shirin kai tsaye ta kafar Facebook. 'Yan sanda sun bayyana cewa maharin ya shiga gidan ɗan jarida mai suna Juan Jumalon a matsayin mai sha'awar sauraron shi, inda daga bisani ya harbe shi sau biyu a ka a daidai lokacin da yake gabatar da shirin safe kai tsaye a garin Calamba da ke yankin Misamis Occidental na ƙasar Philippines a jiya Lahadi. Maharin ya fulge sarƙar zinari da ke wuyan ɗan jaridan kafin ya arce da wanda suke tare a bisa babur. Da daɗewa dai ƙasar Philippines ta kasance ƙasa mafi haɗari ga 'yan jarida a duniya. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar Philippines ta ce Juan Jumalon shine ɗan jarida na 199 da aka kashe a ƙasar tun shekara ta 1986.
A gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a jamhuriyar Nijar, wasu ƙungiyoyin fararen hula sun yi gangami a harabar kotun birnin Yamai da nufin nuna buƙatar mahukunta su kaddamar da farautar muƙarraban gwamnatin PNDS Tarayya, cikin su har da tsohon shugaba Issoufou Mahamadou, bisa zargin karkatar da dukiyar ƙasar. Sai dai magoya bayan tsohon shugaban ƙasar ta Nijar na kallon wannan zargi a matsayin yunkurin shafa kashin kaji ga Isuhu ba tare da wata hujja ba. Kamar da za ku ji a wannan rahoto da Sulaiman Mumuni Barma ya mana daga Yamai.
Gwamman mazauna birnin Yamai ne suka yi jerin gwano daga dandalin Place de la Concertation dab da Majalisar Dokokin Ƙasa zuwa harabar kotun tribunal da ke mahaɗar hanya, wato Rond-Point Justice, a nan birnin Yamai, inda suka gudanar da gangami. Suna masu shewa da kiraye-kiraye nuna buƙatar ganin hukumomin mulkin sojan ƙasar sun fara hukunta mutanen da suke yi wa kallon mahandama daga cikin kusoshin hambararriyar gwamnati. Gamace Muhammadu shine jagoran ƙungiyoyin da suka yi kiran a fito.
Yau kwana 105 da soja suka ɗauki iko, muna ganin wanda suka almundana da babakere da kuɗin ƙasa, waɗanda suka cuta ma ƙasa, wanda suka yi ɓanna, ga su nan tare da mu cikin circulation, hankali su bai tashi ba, alhali mu kuɗaɗen mu na gare su. Babban mai gidansu wanda shine tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu, duk ɓannar da aka yi Nijar shine.
To sai dai muƙarraban tsohon shugaban ƙasar na ganin tuni masu zanga-zangar suka samu amsa daga al'ummar Yamai, a bisa la'akari da yadda ta yi biris da gayyatar zuwa wannan gangami, in ji wani tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasa Abdulmumuni Gusman, wanda ke ɗaukar zargin ƙungiyoyin a matsayin marasa tushe.
Mutane sun yi watsi da kiran shi, kuma yau ya ji kunya tunda inda ya zo ya yi tsaye mutane waɗanda suka taru masu neman labari sun yi mutane masu maci yawa. Wannan latizo wanda suke cin son su ci ma zarafi ba mutum ba ne kaskantacce. Allah ya ɗaukaka sa a cikin Nijar, Allah ya ɗaukaka sa a cikin duniya. Babu wani wanda zai bata sunan shi a Nijar, musamman ma a Yamai da yake gari ne wanda shi da kanshi ya gina titi titi da wurare hilaye inda suke taruwa suna wannan gangami, dusa Isuhu ya gyara su ya maida su birni. Don haka ba su iya yi ma Isuhu walakanci bisa ga aikin da ya shimfiɗa a cikin garin Yamai.
Ganin yadda ba samu amsa ba daga hukumomi, masu fafutukar sun lashi takobin ci gaba da fitowa kan titi har sai haƙarsu ta cimma ruwa.
Abin da muka sama gaba mun san shine gaskiya, shine mai wani ƙasa, za mu yi shi. Kana so ba ka so.
Kai na'am ba kai na'am ba yi zamu. Kuma wanga jerin gwano mun fara ne yau, za mu ƙara yin mai kuma jihohi sai an yi, diaspora sai an yi, sai dole Shani da CNSP da gwamnati su gane matsalar.
A wani labarin da ke da alaƙa da sabon babin siyasar da aka shiga a Nijar, shugaban jam'iyyar PNPD a kal ƙasa, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na 2020, Intinikar Alasan, ya shiga yajin ɗauke lumfashi a jiya Lahadi 5 ga watan Nuwamban 2023. Sana a ɗaya gefe ya yi kiran jama'a ta shiga kaɗe-kaɗe ta hanyar amfani da kwanoni da cokali da nufin tayar da kwaramniyar nuna buƙatar a sallami hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, domin a cewarsa yin hakan wani mataki ne na kare demokradiyya. A yayin da a yau Litinin ake sa ran kotun ECOWAS da ke Abuja za ta fara sauraron bahasi daga ɓangarorin da ke takun saƙa bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu 12 dare ne da minti 16 a nan Washington. Masu sauraron ma jamhuriyar Nijar za su iya samun tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika a yaushe za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkan mu da shin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai sake duba takaddamar 'yan kasuwa da ƙaramar hukumar Kuje ta Abuja kan rushe musu shaguna da aka yi. Ku kasance da mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Shirin zai sake duba wani batu ne da muka kawo muku a shekarar 2020 a ƙaramar hukumar Kuje da ke cikin ƙananan hukumomi shida na birnin tarayya Abuja, inda wasu 'yan kasuwa suka yi mana bayanin an rushe shagunansu da rakiyar sojoji, inda ba a ba su damar kwashe kayansu ba. Shagunan da yana tashar Wowo Park da 'yan kasuwa suka ce an sayar musu tun wajen shekarar 2001, inda suka gina shagunan ɗakunan cin abinci da gidan bahaya. Shugaban 'yan kasuwar, Alhaji Abubakar Bature Zaria, ya ce sun buƙaci a dakatar da rushe shagunan ko a ba su damar gina na zamani kamar yadda ƙaramar hukumar ke muradi, amma sam hakan bai yiwu ba. Duk da ma samun umarnin kotu na dakatar da rushe shagunan, amma ina, sai da aka murƙushe wajen kasuwancin nasu.
Sunana Alhaji Bature Abubakar, shugaban masu shaguna na OPAC wanda aka rushe.
To, yi mana bayani, na ji labari kotu ta ba ku nasara a ƙarar da kuka shigar kan shi shugaban ƙaramar hukumar Kuje.
Wato Allah taimake mu, duka ƙaran manya guda biyu mun samu nasara. Wanda ƙaran farko da yake cewa mun kai ƙara cewa ba za mu tashi ba wurinmu ne, Allah taimake mu kotu ta tabbatar mana cewa har yanzu wurinmu ne. Kuma ya ba mu naira miliyan 10 na wahalar da muka yi. Sai ƙara na biyu na kasan ƙaran da muka kai na farko, kotu ta ba da umarnin kowa ya tsaya inda yake, kada kowa ya je wurin kowa har sai an ji shari'a, wanda ciyaman bai bi wannan umarni ba. Kwana 30 da ba da wannan oda, ya zo da daddare kawai ya murkushe duk shagunan kusan 180 da kayan mu, ba notice ba komi, haka ya ruguza shagunan nan gaba ɗaya. To mun kai shi ƙara kin bin umarnin kotu, contempt kenan, kin bin umarnin kotu a Gwagwalada. To shi ma Allah ya taimake mu, domin shi lauyoyinsu sun rubuta ba a rushe ba, lauyan mu ya rubuta a rushe. Allah ya taimake mu inda lauyan mu ya ce to kotu ai akwai doka da ya ba da dama kotu ta zo da kanta ta gani. Da ita ko mai shari'a ta zo har Kuje ta ga a rushe. Wannan dalilin ya sa ta tabbatar da laifi a kan shi, ta kuma ce a kai shi gidan yari har sai ya ba mu naira miliyan 10. To abin mamaki, ita kotu ta ba kwamishina 'yan sanda na Abuja umarni a kama shi a kai shi gidan yari. Mun cika duk sharuɗa, mun kai musu court order da komi, har yanzu da muke magana ba wanda ya kama shi, yana nan yana yawon shi. Domin ta kanta hukumar ita kanta Abuja din kamar ma ba shugabanni, idan abu ya shafi talaka za ka yi ta kuka ba za su ce komi ba, sai sun kashin kansu suna so su zo su ta rushe gidajen mutane ba doka ba oda. Shi dai talaka ba kowa ba ne Abuja a wurin shi.
Ko da ƙarami na kuka a matsayin shugaba, tun Musa Bello ake wannan. Mun rubuta takarda, mun yi magana a rediyo, mun rubuta Musa Bello, mun je mun ya maki ganin mu. To gashi Allah ya cire shi. Kuma yana kira ga kwamishinan 'yan sanda na Abuja bai bi doka da aka ba shi na kama ciyaman na Kuje Abdullahi Suleiman Sabo, bai fi ƙarfin doka ba, ba shi da immunity, kuma an tabbatar da laifi a kan shi, me zai ana kama shi? Domin ba shi da immunity. In kuma ana yin haka, to sai talaka ne kawai, shine kawai talaka shine na baya a Najeriya. Common ciyaman ne fa kawai shi. To common ciyaman ya a ce high court judge ta ba da umarni, har yanzu kwamishinan 'yan sanda bai kama shi ba, yana jiran mene?
To kamar yadda shugaban 'yan kasuwa Alhaji Bature ya faɗa mana, shi ma lauyan 'yan kasuwar Barista Alex Zira ya ba mu labarin abin da ya faru a kotun shari'a da aka shiga.
Kasan wannan karan da aka shiga muhimmi da original karan da aka shiga shine wanda aka ce court na Honorable Justice Gaba. Sa'an da ana wannan kara a kotu na Gaba da ba da order ranar 16 da watan 7 na 2020, ya ce kada a taba filin nan sai an kare shari'a kotu, kada kowa ya cire kayan wani a wurin. To, a watan 8, precisely ranar 14 watan 8 na 2020 din, sai shi chairman ya shiga wurin, ya rusar da wurin, ya ciccire, ba wanda mai shago a wurin, ba wanda ya cire kofin daga wurin, aka cire komi da komi. To, sun ta shiga da wani kara kuma, to shi chairman bai bi dokan kotu ba da ya rusar da wurin. Saboda haka muka shiga da wani kara na rashin bin doka kotu, muna roƙon kotu ta kai shi a kurkuku saboda abin da ana kira turanci contempt proceedings. So ranar 14 ga watan 9 sai ita kotu din a gaban Honorable Justice AI Akobi ta ba da hukunci. Kafin ta ba da hukunci ta ce gaskiya abin kunya ne wannan, suna cikin mulki yanzu kuma su wannan ya kamata su cire ma mutane hakkinsu da rayuwarsu, suka je suna ta rusar ma mutane ginin su. Sai ta ba da hukunci wa shi chairman da Kuje Area Council su biya tara na miliyon 1 ko a kai shi chairman zuwa prison sai ya zo ya cire wancan muna kira shi contempt, sai ya zo ba da bayani da ya sa ya yi abin da ya yi. To yanzu mun je kotu mun sami don umarnin da ta ba da wa a bawa commissioner of police order ya ce shi chairman prison. Muka karɓa order din, remand warrant ake kira shi, wanda za a kai shi prison a ce ma police tun ran da ba da wani shari'a. Amma har yau commissioner of police bai ƙone game da abun nan ba. Muna ta kira su kamar wai muna damun su ba. To an ci ba haka, ai ba wanda zai san darajar kotu kuma. Lallai abin da ya faru kenan ranar 14 da na September din a kotun Honorable Justice AI Akobi a zama tana zama a Gwagwalada, babban kotun birnin tarayya.
To ya zuwa haɗa wannan shiri dai rundunar 'yan sanda ta Abuja bata kama shugaban ƙaramar hukumar ba da ake yi wa ikirari da hadari sa gabanka inda kake so. Unwa mun yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar tun 2020 zuwa yau ba mu samu nasara ba, duk da aika masa saƙonni da buga waya babu adadi. In za a tuna, shugaban hukumar tsara birane ta Abuja Muktar Galadima ya nuna gyara ne za a yi a mai da shagunan na zamani, kuma bayan an kammala za a miƙa su daga 'yan kasuwar.
Muktar Galadima, yi mana bayanin, akwai korafi da muka samu daga yankin Kuje cewa an rushe wasu shaguna na mutane ba tare kuma da ba su dama sun kwashe kayan su ko ba tare da ba su diya ba. Me za ka ce kan wannan?
Farkon fari, sha'anin kasuwanni da akwai hukuma ta kula da wanda ake kira Abuja Market Management Limited. Amma wannan korafi da ake magana a kai, mu ba mu muka yi wani abu a wurin ba. Su karamar hukumar Kuje su suka rusa kayansu akan za su sake sabunta wannan wurin, to shi yasa suka rusa wannan shagunan din. Amma sun ce za su zo sake gina shagunan din, kuma mutanen da aka cire musu rumfunan su a gurin da a bayar da su kai.
Wato ma'ana bayan an sake gina sabbin shaguna, su waɗanda aka rusa su za a ba su kayan su ko za a sake damƙa musu shaguna?
Na'am, za a damƙa su shagunan din. Suna yi ne suna sabanta ne, wato abin da bature ke kira upgrade. Za a yi upgrade wannan kasuwar, shi sa aka ɗaga wayannan shagunan da suke suna ganin kamar ba su dace da wannan lokaci ba.
Ko da yake Muktar kana bayanin ne a taƙaice, waɗannan 'yan kasuwan sun ce sun rubuta takarda musamman har sau biyu zuwa ofishin minista saboda a duba musu kadunsu kan wannan lamarin.
Na'am. To tun da yanzu har yanzu ba mu samu wani sanarwa game da wannan ba, kaga baran ce gashi abin da ke akwai ba. Inda ce an turo mana daga shi ofisin mai girma minista, sai mu yi bincike mu ga me ya dace a yi a kai na shawarwari kuma da wani aikace aikace da ya kamata a yi a kai. To amma tun da dai ba turo mana ba, za mu saurara mu gani ko shi mai girma minista zai turo mana mu gani.
Muktar Galadima, abinda za mu tambaya a nan, su waɗannan 'yan kasuwa da suke cikin damuwa cewa sun rasa dukiyoyinsu da shagunansu, me za ku faɗa musu hankalinsu ya kwanta su san cewa gwamnati ba za ta bari a zalunce su ba?
Kamar da suka rubuta ma mai girma ministan babban birnin tarayya, wannan mataki ne mai kyau da suka ɗauka. Sa'annan kuma su samu wakilansu da za su je su samu shugabannin ƙananan karamar hukumar Kuje, sai su zauna da su su tattauna, sai a samu maslaha. Domin gaskiya a wannan tsari na wannan gwamnati ba a cika so a ga an danne matalaka haƙƙinsa ba, sai an bi duka abin da ya kamata a yi.
Masu sauraro, da yardar Allah shirin Ciki da Gaskiya zai tuntuɓi ofishin shugaban 'yan sanda na birnin tarayya Abuja don jin halin da ake ciki game da umarnin da kotu ta bayar. Masu sauraro, a nan za mu ja burki ga wannan shiri tare da ci gaba da sa ido da bibiyar abin da zai biyo baya, sannan mu sake dawowa domin sanar da ku. Yanzu kan a madadin duk waɗanda aka ji muryoyinsu, musamman abokin aiki na Nasiru Adamu El-Hikaya, ni Sarfilu Hashim Gumel ke cewa mu kasance lafiya.
To kafin mu karkare shirin, ga labaran duniya a taƙaice.
A jiya Lahadi, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai wata ziyarar bazata a Baghdad, inda ya gana da Prime Minister Iraki Muhammad Shia al-Sudani. A yayin ganawa, Blinken ya buƙaci Prime Minister Iraki da ya gano da kuma hukunta dukkan waɗanda ke da alhakin ci gaba da kai hare-hare akan dakarun Amurka a ƙasar ta Iraki, da cika alkawarin da Irakin ta ɗauka na kare dukkan wurare da ke ɗauke da jami'an Amurka kamar yadda gwamnatin ƙasar ta Iraki ta yi alkawari. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya buƙaci ƙarin tallafin kuɗi daga Amurka domin fuskantar hare-haren Rasha, ya kuma gayyaci tsohon shugaban Amurkan Donald Trump zuwa Kiev don ya gane wa idanunsa irin girman abin da yaƙin ya haifar. Zelensky ya ce sannu da sannu a hankali za a ja dakarun Amurka shiga gagarumin rikici a Turai ta fuskantar yaƙi da Rasha, muddin dai Washington ɗin ta ƙi ƙara taimako da take bayarwa. Cikin wata hira da kafar talabijin na NBC a shirin Meet the Press, Zelensky ya ce idan Rasha ta gama kashe mu baki ɗaya, za ta koma kan ƙasashen NATO, a lokacin kwa aika 'ya'yanku maza da mata zuwa fagen daga. A makon jiya ne dai Majalisar Wakilan Amurka da jam'iyyar Republican ke jagoranta ta amince da wani ɗan kware-kwaren kasafin kuɗi da ya samar da tallafin dala biliyan 14 da miliyan 300,000 ga Isra'ila ba tare da ba da ko sisin kwabo ga Ukraine ba. A jiya Lahadi mahukunta babban birnin ƙasar India New Delhi da hayaƙi ya yi wa ƙawanya suka ƙara wa'adin gaggawa na rufe makarantu da tsawon mako guda ba tare da wata alama da ta nuna sassauci a hayaƙin da ya tarnake birnin ba. A duk lokacin gabatowar sanyi, birnin na New Delhi kan gamu da gagarumin hayaƙi da yakan yi wa birnin ƙawanya, akasari sakamakon ƙona hakukuwan gonaki da manoma kan yi a makwabtan jihohi da ke da ɗimbin manoma. Sau da dama ana bayyana birnin New Delhi birni mafi gurɓatar yanayi a duniya da aka iya kiyasta hayaƙi na sanadiyar mutuwar dubban mutane a duk shekara. Ƙungiyoyin Red Crescent da na masu manufofin agaji na Red Cross na duniya a Najeriya sun yi kiran da a gaggauta kai wa Najeriya ɗauki domin kare ta daga fadawa cikin fari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta rawaito cewa kashi 15 daga cikin 100 na al'ummar ƙasar a halin da ake ciki ba sa samun isasshen abinci.
Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirin namu na wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon Ghana, za mu sake dawo da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu.
Kada a manta, muna nan yaushe a shafukanmu na voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, inda za ku sake sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu kan a madadin Hawa Sharif da ta taya ni gabatarwa da Dadi Balawe ya haɗa mana shirin, sai injiniyan mu Malam Zubair. Ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a shirin namu na hantsi idan Allah ya kai mu.